To mu dawo yanzu wannan shi Bala Tanimu, kwanaki ba ya yi wa shugaban ƙasa gori ba? Ba na jin wancan yaren, amma saboda maimaita kalmar olule ɗin nan, sai da na tambaya wani, na ce me yake nufi? Ya ce mun ai ka ji abin da yake nufi. Wanda shugaban ƙasa yana kan kujerar shugaban ƙasa yana iya kallon shugaban ku ya mai gori, me kake tsammani? Shekara ta 2015, yadda ya ba da gudunmawa wajen zuwan Buhari, tsakaninku da Allah, Alhaji Atiku Abubakar ya ba da gudunmawa ko bai bayar ba? Da aka samu matsala, kun taɓa jin ya fito ya wa shugaban ƙasa gori? Don Allah, kun taɓa ji? Sannan kuma wallahi sai dai ba za su faɗa ba, amma duk ƙungiyoyin nan na addini manya tsakanin ɓangaren Izala da ɗariƙa, ba wanda ba su da alaƙa da shi Alhaji Atiku Abubakar ta fuskar taimaka musu. Ko ka yadda ko kakka yadda, haka abin yake. Kuma nan gaba za mu zo mu faɗa muku adadin abin da aka ce ya gina na masallatai da makarantu, tunda cewa aka yi bai taɓa yin komai ba. To kuma zalunci ne wanda bai yi ba ka zo ka ci yaya, wannan ƙarya ne, kuma Allah ya tambaye ka. Wanda kuma yayi ka rufe ka ce bai yi komai, shi kuma wannan zalunci ne. To yanzu dan Allah, galibin 'yan siyasa ɗabi'a sun aka samu matsala da su, in suka yi wa malami wani abu, ba suna goranta malaman ba? Wani ma sai ya ce zai iya hawa mumbari ya ɗuɗɗura wa malamin a shari'a. Ana yin wannan ko ba? Dan Allah, kun taɓa jin inda ya ma wata ƙungiya wani abu na addini ko wasu malamai ya fito ya goranta musu? Kun taɓa ji magana ta?
Ne aka samu Atiku yana ɗauka, Atiku Abubakar, Turakin Adamawa, tsohon mataimakin shugaban ƙasa. Shi ma an kai lokacin da kawai an koma ana sawa ne fi sabilillah, don bai ci gaba da biya ba. Don da ya ɗauko maganar biya ne saboda wani sirri wanda ya kamata yanzu in faɗi, shine ya taso yana da aƙidar son ya zama shugaban ƙasa a Najeriya. Sai ya haɗu da wasu na kusa da Malam Ja'afar, sai suka nuna mishi cewa to ai kai ba a san ka ba ne, ba ka yi wasu ayyuka ba. To daga ƙarshe ƙoƙarin a san shi ɗin shi yasa ya fara ɗaukar nauyin waɗannan programs. Kuma shi wanda nake ishara da na ce na kusa da Malam Ja'afar ɗin ya tsara mishi wata tafiya umara da za a yi. Aka kawo ainihin maƙudan kuɗi wajen miliyan 70 aka bashi, ya ɗan samu mutane Kano da Bauchi da wasu wurare ya tura su suka je. Shi kenan, shi wanda ya haɗa shi da Atiku ɗin sai bai ci komai cikin waɗannan kuɗi ba, kuma ya ga ba a je umarar yadda aka yi alkawari ba. Ya dawo yana bugawa Atiku waya, Atiku ya ƙi ɗauka, har ya turo mishi text cewa wannan mutum ashe ɗan damfara ne. Shi kuma Atiku ya reply mishi cewa eh, ni dama ban san wannan mutum ba, kai na sani, don haka in ka kawo shi ka ce ɗan damfara ne, to ni kai ne ka damfare ni. Tun daga wannan lokaci Atiku bai sake ɗaukar waya shi ba. Ni da shi yake faɗa min, shi wanda aka yi abin haka. Ƙarshe dai Atiku sai daina ɗaukar wannan program a tashar Sunna. Kun ji dalilin da yasa na kawo muku wannan tarihi, kuma kun ji dalilin da yasa Atiku ya fara ɗauka, kuma kun ji dalilin da yasa ya tsaya. To yanzu hatta program ɗin Malam Ja'afar ma tashar Sunna tana sawa ne fi sabilillah wa liwajhillah, ba kuɗi ake biya ba a yanzu. Don haka da zaka ga ana sa Turakin Adama yake ɗauka, yanzu ko an daina sawa, yanzu ita tashar ce. To amma tashar tana da tsarin.